Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da shan ruwa. Sahabi Abdurrahman ibn Auf na ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna, wa'anda tun suna duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna. Akwai maganarsa wacce ya faɗi, wacce malamai suka ruwaito mana, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da sahabi, ya ce wa Abdurrahman ibn Auf, ga gidana ga dukiyata, zan raba biyu in baka rabi. Abdurrahman ibn Auf ya ce mai, barakallahu fi ahlika wa malika, dullani ala suq. Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka, a cikin iyalinka, nuna mu hanyar kasuwa. A ranan Abdurrahman ibn Auf da ya je kasuwar Madina, ya yi shige ya yi fice, ya yi kasuwanci, tunda abin da aka san shi da shi kenan. A ranar hadisin ya nuna mana cewa Abdurrahman ibn Auf ya dawo da wani abu ɗan kaɗan na mai da cikui. Amma a ƙarshen rayuwarsa Abdurrahman ibn Auf sai da ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa dukiya a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani darasi za mu koya a nan wurin? Abubuwa guda biyu. Na farko, dogaro da kai. Na biyu, tsantseni da kuma wadatuwa da abin da mutum ke da shi. Da wannan muke ma kaina da sauran 'yan uwa musulmi nasiha cewa mu tashi mu nemi na kanmu, mu tashi mu koyi kasuwanci, mu tashi mu nemi halal ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Da fatan Allah ya bamu Ramadan mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi, muna yi muku barka da shan ruwa daga hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma muna so mu faɗakar da ku cewa akwai alfanu mai yawa ga sabon shiri da muka kawo na adashin gata. Yana da kyau ku ga cewa kun je kun buɗe asusu, kuma za ku iya yin haka ta zuwa bankin Jaiz wanda yake kusa da ku, ko kuma ku yi amfani da salurar wayar ku. Kamar yadda aka shina aka buɗe haka abubuwa da yawa ta salura, to shi ma bankin sun ba da abin da ake kira app wanda za ka iya buɗe asusun. Allah ya taimaka.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.